Soyayya tana da muhimmanci a addinin Musulunci. Don haka mutum ya zama yana so ko ana son sa. Musamman kuma kana so ana son ka. Domin ana son ka ba ka so, ko kana so ba a son ka, ko ba a son ka ba ka so, duk matsala ce. Amma ya zama kana son wanda yake son ka, wanda yake son ka kana son sa. To wannan shine soyayya ta gaskiya. To soyayya ba na ƙasa ba ce, ba tawaya ba ce, ba kasawa ba ce.
Surun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Allah shi ke ka canje canje a rayuwa. Wanda da ka sani mutsiyaci ne, kai kake taimaka masa, sai ga yayi arziki shi ma yana taimaka. Wanda da ka shira mai arziki ne yana taimakon ka, sai ka da kai ma ga yanzu kai kake taimaka masa. Wanda yake da a sama ana hango shi da kyar ga da ƙasa. Wanda da yake ƙasa sai ka ga ya koma sama. Duk wanda bai da wannan ba to bai da ikon Allah ba. Wanda kuma ya je sama ya manta da ƙasa, shine in ya tashi faɗuwa yake faɗuwa fas. Saboda dama.